إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana ranar yau, rana mai ɗumbin tarihi ga dukkan al'ummar musulman duniya. Rana ta 10 ga watan Zulhijja na wannan shekara ta 1445, wanda ita ce ranar idin babban sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi mana ayyukanmu na ibada. Babban abin da ake buƙata ga kowane musulmi tun faɗuwar ranar jiya, a yawaita kabbarori: Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Har zuwa lokacin da imam zai fito, insha Allahu. Idan imam ya taho, za a dakatar da waɗannan kabbarorin sabida a gabatar da sallah ta idi. Amma bayan an gama sallah kuma an gama sauraron huɗuba ta imam, za a ci gaba da waɗannan kabbarorin, musamman a bayan salloli na farilla, sallolin nan guda biyar, har zuwa wato gobe, daga bayan sallan azahar a yau, gobe, jibi, gata, bayan sallan asbahi, wato rana ta huɗu na wannan sallah kenan. Idan aka yi sallan asbahi aka yi waɗannan kabbarorin, shi kenan an kammala. Don haka ƴan uwa, wannan shine babban abin da ke gabanmu a yanzu. Sa'an nan kuma abu na biyu, bayan an idar da sallah, kada a yi gaggawar tafiya za Allah, a tsaya a saurari huɗubar imam. Duk da yanayin da muke a ciki, akwai alamun ruwan sama, amma idan ba tsanani yayi ba, a yi haƙuri a saurara huɗubar imam. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga wannan sallah ta idi. Sa'an nan kuma kada wanda ya kuskura ya yanka abun lahiyansa kafin liman ya yanka abun lahiyansa. Dole duk gaggawarka ka yi haƙuri sai bayan liman ya yanka abun lahiyansa, sa'an nan kai kuma ka je ka yanka naka. Kamar yadda muka sani kuma an sanar da mutane da yawa dama, ana so a kame baki a yau ɗin nan tun bayan ƙetowar alfijir har zuwa lokacin da za a sauko daga wannan idi, insha Allahu. Allah subhanahu wata'ala zai ba ɗan adam ladan yayi azumin wannan yinin gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi mana ayyukan mu na ibada. Sa'an nan idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka, kana da abun lahiya, an baka dama tsawon waɗannan kwanaki guda uku ka gabatar da lahiyanka a lokacin da ka samu. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka a yau ranar 10 ga wannan watan, ka yi lahiyarka, falillahi alhamdu. Idan baka samu a yau ba, an baka dama zuwa gobe, nan ma ka gabatar da lahiyanka. Idan goben ma baka samu ba, an baka dama har zuwa jibi. Wanda bai samu ba zuwa jibi har rana ta faɗi, to ya haƙura. Allah subhanahu wata'ala bai wajabtawa kowa dole ya yi layya ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To sa'an nan ƴan uwa, abunda ake gabatarwa na lahiya ana buƙatar sunna ce, ba farilla ba. Kaga damar ka yanka lahiyarka kai kaɗai ka ci kai da iyalinka. Kaga dama ka yanka lahiyarka ka ba da sadaka gaba ɗaya. Kaga dama ka yanka lahiyarka sa'an nan ko ka ba da kyauta gaba ɗaya. Amma an sunnanta ka kasa layyarka gida uku. Kashi na farko, ka ware wa iyalanka a gida. Kashi na biyu kuma, ka ba maƙwabta sadaka. Sa'an nan kashi na uku, ka ba da da sunan kyauta. Wannan shine abin da aka fi so ga duk wanda ya gabatar da lahiya ya yi. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi mana. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Yan uwa, wannan ni'ima ce mai girma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta mu da ita, ya ba mu tsawon rayuwa, ya nuna mana rana a ta yau. Mu yawaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar yawaita wa'annan kabbarori. Allah subhanahu wata'ala yana so ya ga yau ana yawan yanka layya, Da gobe da jibi, wa'annan ranaku Allah subhanahu wata'ala ya fi so ya ga muna gabatar da ibada ta yanka abun layya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a rana ta yau babu wata ibada da ɗan adam zai aikata ya samu lada mai ɗumbi yawa kamar ya gabatar da layya. Annabi ya ce wannan layyan da muke gabatarwa, kafin jinin nan ya zubo a ƙasa, sai ya zubo a wani guri mai daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka mu faranta rayukan mu, faranta zukatanmu da wannan layyan da muke yi. Babu matsala duk yawan tsadan abubuwan layya, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka ka fitar da kuɗi ka sayo ka yi layyan, wannan ba wani abu ne wanda yake zai tsokala maka ido ba. A yi ƙoƙari a yi abu don wato farantawa Allah subhanahu wa ta'ala rai, saboda ni'imar da ya bamu na wa'annan dabbobi na ni'ima. ‘Yan uwa, mu yawaita wa'annan kabbarori, ibada ce mai daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ko ambaci Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wa'annan kwanaki wa'anda suke ƙididdiggun kwanannaki. Kada mu manta da ƴan uwanmu, ƴan uwa. Mu yawaita addu'o'i ga ƴan uwanmu, musamman mutanen da suke Falastinu. Mun san abin da suke a ciki na tashin hankali, na fitintinu, na kisan su da ake musu dare da rana. Su ba sa cikin wanda ba su samu wannan farin ciki da walwala da muka samu, da wannan wato kwanciyar hankalin da muka samu, su ba su samu kwanciyar hankali. Mu taya su da addu'o'i a duk inda muke, Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Kamar yadda muke gani, mu ma a ƙasashen muna fama da matsaloli iri daban-daban. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana hanyar samun waɗannan sauƙi na al'amura da muke a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki yana buƙatar ya ga mun fuskance shi, mun nemi rahamarsa, mun yi nemi gafaransa daga kurakuran da muke aikatawa. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana cewa duk abin da ya faru da mu na abun baƙin ciki ko tashin hankali ko matsin rayuwa makamantansu, mu ne muka jawo wa kawunan wa'annan matsaloli. Da haka idan muka nemi gafaran Ubangiji, muka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, muka nemi Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana wa'annan matsalolin, Allah Maɗaukakin Sarki a shirye yake zai yaye mana wa'annan matsalolin. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana kurakuranmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi mana ayyukanmu na ibada. Wannan watan da muke ciki, wata na Zulhijja, shine wata na ƙarshen shekara, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana. Allah ya ce, "Inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum." Allah ya ce tun ran da ya halicci sammai da ƙasai, ya sa adadin watannin da shekara ke zagayowa a kansu su ne watanni guda 12. Daga cikin waɗannan watannin, Allah ya ce akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Da haka wannan watan da muke a ciki tana daga cikin waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma. Kamar yadda muke gani, kwanakin goman farko na wannan watan kwanaki ne masu daraja. Daga cikinsu akwai ranar Arfa jiya, wanda an yi wannan ranar Arfa kuma an yi azumi ga mutane da yawa, an yi addu'o'i. Ranar Arfa rana ce mai daraja a shekara gaba ɗaya. To wannan wata ita ce ta ƙarshen shekara. Mu yi iya ƙoƙarinmu ƙarshen shekara ya tadda mu a kowane lokaci muna cikin ayyuka na ibada, muna cikin ayyuka na alkhairi. Sa'an nan kuma bayan wannan watan akwai wata ta Muharram, ita ce kuma watan da za a buɗe sabuwar shekara da wannan watan. Don haka nan ma a wannan watan ana buƙatar mu tsaya da ayyuka na ibada. Kamar yadda muka sani, a cikin kwanakin goman farko akwai Tasu'a'a da Ashura'a. Wannan shi abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, ya zamana bawa ya kammala shekararsa da kyawawan ayyuka na ibada, sa'an nan ya buɗe wata sabuwar shekara kuma da ayyuka na ibada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa idan mutum farkon sa yi kyawu, ƙarshen sa yi kyawu, to Allah subhanahu wataala yakan gafarta masa abin da ke tsakankanin farkon rayuwansa da ƙarshen rayuwansa na kurakurai. Da haka mu yi ƙoƙari mu inganta farkon rayuwanmu, sa'an nan kuma mu inganta ƙarshen rayuwanmu da ayyuka na ibada. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu.
A ɗan ƙara haƙuri, yanayi dai gashi nan kamar yadda muke gani ana ruwan sama, amma dai bai yawa sosai ba, amma dai a ƙara haƙuri tunda imam bai iso ba. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Yan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi mana ayyukanmu na ibada. Mu yawaita addu'o'i, kurakuran da muke aikatawa, yan uwa, a yi ƙoƙari a rage. A kullum mu rinƙa sa Allah subhanahu wa ta'ala a gaban idanunmu, mu rinƙa tunawa da Allah a wurin ayyukanmu, sana'o'inmu, wurin nemanmu. Kada mu rinƙa saɓon Allah maɗaukakin sarki muna neman duniya ta kowace hanya. Wa'annan iri aƙidu da iri wannan tunanin shi yake jawo mana wa'annan matsalolin da muke a ciki. Yan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ya karɓi mana ayyukanmu na ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan shekara ta ƙare lami lafiya. Sa'annan kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓi mana ayyukanmu da za mu gabatar a sabuwar shekara. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayukan waɗansu bayinmu, waɗansu bayinsa, ‘yan uwanmu da shekarun da suka gabata mun yi sallar idi tare da su, amma a yanzu ba su a duniya. Don haka ‘yan uwa, mu musu addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe su kyakkyawan karɓa. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Mu kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa mu shika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, akwai marasa lafiya da yawa, wa'in suna gidajensu, wa'in suna asibitoci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Mu kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya. Matsalolin da al'ummar musulmai suke fama da su a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana su. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki a cikin wato tsadar rayuwar da ake fama da ita. Allah maɗaukakin sarki, duk waɗannan abubuwa ba masu wahala ba ne a wurin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ayyukanmu na ibada. Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana matsalolinmu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Yan uwa, mu gabatar da ayyuka na ibada daidai gwargwado abin da za mu iya gabatarwa a rayuwarmu, saboda damar da ka samu a yanzu ba lalle ba ne ka sake samun irin wannan damar a nan gaba. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Yan uwa, mutane a yi ƙoƙari a fitar da dukiya saboda gabatar da aiki na layya. Za ka ga mutane da yawa Allah subhanahu wata'ala ya hore musu, sukan riƙe manya-manyan wayoyi na 150,000, 200, 300, amma ba za su iya fitar da kuɗi su sayo abun layya wanda bai wuce 100,000 ko sama da haka kaɗan ba. Wannan kuskure na ƴan uwa. Wannan wayar wace fa'ida za ka samu da ita? Amma wannan lahiyan da za ka gabatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ranar tashi alƙiyama wannan lahiyar za ta taho da ita da gashinta da ƙahonta da kome a gaban Allah maɗaukakin sarki, saboda ya zama na aiki na ladan da za a baka na yawan gashin wannan abun lahiya. Sa'an nan kuma yana daga cikin falala ta Allah subhanahu wataala, ya sauƙaƙa mana abin da yake mafi daraja, mafi lada a cikin abubuwan da ake lahiya da su shine rago. Daga tumaki, sa'an nan kuma sai awaki, sa'an nan sai sa, sa'an nan sai raƙumi. Don haka ka fitar da kuɗi ka sayo raƙumi ka yi layya da shi, wanda ya fitar da kuɗi ya sayo rago ya fi ka lada. To kun ga Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana. Da haka ga wanda Allah maɗaukakin sarki ya san cewa bai da halin yin wannan layyan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka lahiyansa, sa'an nan ya ce wa ya Ubangiji wannan nawa. Sa'an nan ya yanka na biyu ya ce ya Ubangiji wannan na al'umma ta, ga duk wanda bai samu ikon layya ba daga wannan zamanin nawa har zuwa ƙarshen duniya. Da haka idan Allah maɗaukakin sarki bai hore maka ba, kuma tabbas bai hore maka ɗin ba, sa'an nan kuma kai kana da niyyar inda Allah ya hore maka da za ka yi wannan layyar, kada ka matsawa kanka, kada ka matsawa kanka, kada ka tada hankali, ka yi haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya zai baka ladan kayi lahiya. Sa'an nan kuma abu na biyu, ƴan uwa, wa'yansu mutanen idan ba su samu abun layya ba Sukan je su matsawa bayin Allah. Akramakallahu, bana fa ban samu abin layya ba, bana fa ƙasa ta yi zafi, bana kaza da kaza. Baka da matsala, wa ya ce maka dole sai ka yi layya? Ka je ka matsa wa mutum abin akan abin da zai baka hankalinsa ba a kwance ba, ransa ba bai jin daɗin ransa na abun nan da ya baka. Wannan kuskure ne, wannan laifi ne, wannan ba aiki ne na ibada ba. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi mana ayyukanmu na ibada. Yan uwa, a ƙara haƙuri, ana cikin yanayi na ruwan sama, amma dai a ƙara haƙuri saboda aikin ibadan da za mu gabatar na sallan idin babban sallah. Wannan ibada ce wanda take mai ƙarfin gaske, mai daraja a wurin Allah maɗaukakin sarki. Insha Allah ba da jimawa ba imam zai iso nan, sai a gabatar da wannan sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allah maɗaukakin sarki ya umurce mu a cikin Alƙur'ani cewa mu yawaita godiya ga Allah maɗaukakin sarki saboda ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya mana na wa'annan dabbobin. Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ya halicce mu, sa'an nan kuwa ba zai hore mana abin da za mu yanka na wa'annan dabbobin mu shi nama ba, amma saboda rahmar Allah da tausayinsa, shi ya tausaya mana ya ba mu abin da za mu iya yanka na wannan lahiyan da ma waɗansu lokuta daban-daban. Sa'an nan ya sanya mana ranakun idi a shekara, muna da ranakun idi guda biyu. Wannan rahama ta Ubangiji, mu gode wa Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'imar. Sa'an nan kuma za mu ƙara nanatawa ‘yan uwa, mu rinƙa kyautata ayyukanmu a kowane lokaci, a wurin sana'o'inmu, a wurin harkokin nemanmu, mu rinƙa tunanin Allah maɗaukakin sarki yana kallon mu, yana jin abin da muke faɗi. Sa'an nan kuma san Allah maɗaukakin sarki zai mana hisabi akan dukkan wani abin da muka aikata a wannan rayuwar tamu. Da haka saninmu da cewa akwai ranar tashin kiyama a gabanmu, mu inganta ayyukanmu don mu kuɓuta a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Ba daidai ba ne mu rinƙa neman duniya ta kowace hanya. Ana iya kisan mutane, ana iya sata, ana iya aikata waɗansu ayyuka na sabon Allah wai saboda neman duniya. Kasancewa a rayuwar nan taka kana iya aikata wannan sabon Allah a yau, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwanka. Kaga a wannan lokacin baka shika da aiki na alkhairi ba. Shi kuma rayuwa, abin da mutum ya shika a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akan wannan aikin za a tada shi ranar tashin alƙiyama. Haka nan kuma abin da ka saba aikatawa a rayuwanka, akan irin waɗannan ayyukan Allah maɗaukakin sarki zai karɓi rayuwanka. Don haka mu yawaita ayyuka na ibada da zimmar cewa insha Allah, Allah maɗaukakin sarki sai ya karɓi rayuwarmu akan ayyuka na alkhairi, a tada mu ranar tashi alƙiyama a cikin ayyuka na alkhairi. Da wannan zai sa insha Allah mu samu rahamar Allah. Allah subhanahu wataala lulluɓe mu da rahamarsa. Allah maɗaukakin sarki ya kuraro mana da rahamarsa. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana kyakkyawar rayuwa a nan duniya da rayuwar lahira. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi mana ayyukanmu na ibada. ‘Yan uwa, a ƙara haƙuri dai, ana cikin yanayi na ruwan sama, amma imam bai kai ga isowa ba, a ƙara haƙuri. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Allah ya karɓi mana ayyukanmu na ibada. Ranar yau rana ce ta idin babban sallah, rana ce wanda ake buƙatar farin ciki, a wa juna farin ciki, sa'an nan kuma a yawaita gaishe-gaishe ga ƴan uwa, a yawaita kabbarori ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kada wanda ya ɓata ransa akan abin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta mana a rayuwa, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'ima ce, alkhairi ne mai ɗumbin yawa. Wannan ruwan saman da muke a ciki, ta iya yiwuwa wani yana da wata cuta a jikinsa, dalilin wannan ruwan saman da yake saukowa a kansa yanzu Allah maɗaukakin sarki sai ya ɗauke masa wannan cutar. Wataƙila inda ba don wannan ruwan saman da ya taɓa shi ba, wataƙila cutar da ke jikinsa sai dai a kai shi asibiti ƙasar waje, ko kuma a ɓatar da dukiya mai ɗumbi yawa. Don haka mu yadda da cewa duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana alkhairi, insha Allah za mu samu wannan alkhairi. Wani kuma dalilin wannan ruwan saman da ke taɓa jikinsa, wataƙila Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara kowace ƙwaya ɗaya da ta sauko a jikinsa zai samu miliyan 1. Kun ga Allah subhanahu wata'ala bai bayyana mana ba, amma inda akwai, mun san hikimomin da ke cikin wannan ruwan sama, watakila sai mu ce a wuni ruwan sama mu kuma za mu tsaya. Da haka akwai alkhairai masu ɗumbin yawa a cikin wannan, mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, a ƙara haƙuri. Kada a yi fushi da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo na rahamarsa. Ruwan sama shine abin da muke nema a kowane lokaci, shine arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mafi girman arziki. 'Yan uwa, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu sanin yau rana ne na idin babban sallah, ya fi mu sanin lokacin da aka ƙayyade za a yi wannan sallan, amma Allah subhanahu wata'ala da hikimarsa da rahamarsa ya kuraro mana da ruwan sama a daidai lokacin nan da muke a ciki. Mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wa'ansu guraren ana nan ana neman wannan ruwan saman ba a samu ba, ba a samun abin shi ko abin sha. Kowane nau'i na arziki yakan taho ne daga ruwan sama. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana a gurare da yawa cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Da ashe mutanen alƙaryu gaba ɗaya za su yi imani, su ji tsoron Allah, Allah ya ce da sai mu sauko musu da arziki daga sama, mu kuraro musu da arziki daga sama, sa'an nan mu kuraro musu da arziki daga ƙasa. Ta ya za a kuraro da arziki daga sama da kuma ƙasa? To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan ruwan. Ruwan da ake saukowa da shi daga sama shine, an ɗauke wuta. Da haka wannan ruwan saman da ake yi daga saman nan shine asalin wannan arzikin. Duk wani abin da ke fitowa daga ƙasa, sawa'un dabbobin da muke yankawa, sawa'un hatsin da muke shi, sawa'un tufafin da muke sanyawa, sai an yi wannan ruwan saman daga sama, sa'an nan ko ya tsiro da wa'annan abubuwan. Don haka kun ga ruwan sama arziki ne mai ɗumbin yawa, rahama ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka kada mu yi fushi akan saukar ruwan sama da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Ya hadisi ya tabbatar mana cewa a duk lokacin da ruwan sama ke saukowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fito ma saboda wani ɓangare na wannan ruwan saman ya taɓa shi kafin ya sake komawa. Da haka kun ga ruwan sama ya sauko a kanka alkhairi ne da kuma rahama ta Ubangiji. Tunda Annabi yana cikin ɗaki ma zai fito, sai wannan ruwan saman ya fara saukowa a kansa, sa'an nan sai ya shiga. Da haka alkhairi ne insha Allah, rahama ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Da mun san ɗumbin alkhairin da ke ciki, da za mu ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara yawaita wannan ruwan sama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana rahamarsa. Allah subhanahu wata'ala ya kyautata mana rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Yan uwa, assalamu alaikum. Wato lallai mutane ana cikin wani yanayi, wa'ansu sun ƙosa da yanayin nan da ake ciki, sun buƙaci a yi sallah, amma sanin cewa abun ba a hannuna yake ba, don haka ina gabatar zuwa ga waɗanda wannan abun yake hannunsu, su duba wannan lamarin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa, a yi haƙuri, a ƙara haƙuri, insha Allah. Mun gabatar da abin da aka nema zuwa ga waɗanda abun ke hannunsu, insha Allah za su duba abin da ya kamata a yi, in ma za a yi sallar ne.